Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraro.
Kafin zuwansa ya kamata ki bar kukan nan, ki tunkare shi tare da faɗa masa gaskiya. In ya amince da ke, ki zana rayuwarki da shi. Idan bai amince ba, ki fitar da shi daga cikin rayuwarki. Kana ki ci gaba daga inda kika tsaya. Wannan zaman naki a nan wajen yana illata ki tare da mu gaba ɗaya. Ba za mu jura hakan ba. Tana gama faɗar hakan, ta kama hanya ta bar ɗakin. Allah ya kai mu goben to. Tashi ne na nufi kicin inda Inno take, ita da Kairiya. Inno, ya Ammar ya ce, gobe yana kan hanyar zuwa garin nan wajen Anti Juwairiya, shi da yayansa za su zo gaisuwa sannan kuma da zancen aurenta. Shiru Inno ta yi tana tunanin. Ni kaina na san tunanin mai take, tana tsoron kar ya ji abin da ya faru ne, ya fasa aurenta. Hakan ya sake karya mata zuciya, kamar ya ta faɗa masa a waya cewa ya zo. Nan fa na faɗa mata abin da kamar ya ta ce na tunkararsa. Idan hakan bai yiwu ba shikenan, na'am ta yi da zancen, gwanda ta ji daga bakinsa akan ta yi ta wasiƙar jaki da zulumi. To shikenan, zan yi ƙoƙarin yi mata magana akan hakan. Ya kamata ta daina wannan saka damuwar kam a ranta. Abin da ya faru ya riga ya faru. Tuna shi da saka shi a rai ba komai zai haifar ba sai damuwa. Yauwa, mun gode Inno, yanzu bari na faɗa wa Kamariya. Ta zo mu share ofis ɗin Baba Shehu. Sai da na faɗa ma na tuno ashe Baba Shehu wanda yake tamkar uba a gare mu. Komai namu yakan ƙoƙarin tsayawa. Ashe sun lahanta shi yana asibiti, gashi iyalansa sun ce ba za su dawo ba. Garinsu za su tafi, kar su dawo a zo a kashe shi gaba ɗaya. Inno, yanzu waye zai zama shugaban wajen namu to? Allah zai kawo sabara, na san ba za su bar wajen haka ba. Ni ina ga abin da ya fi a tsaya karɓar yara, duk wanda aka kawo a tura shi babban gidan marayu da yake Katsina. Nan gun babu tsaro sosai, musamman muna riƙe da yara mata. Ganin wani ya zo ya yi abin da ya ga dama, ba abin da aka masa. Wani ma ina tsoron ya zo ya sake mana rashin mutunci. Duk maganar tana yi ne cikin damuwa sosai. Sai da muka saka Anti Juwairiya a gaba kafin ta yi wanka ta shirya. Gashi sai janta muke da hira domin ta saki jikinta. Duk bata kula mu ba, amma fuskarta ta ɗan saki ba kaman jiya ba. Les ce ta saka ruwan ƙwai da kuma hijabi kofi. Lokacin da aka ce sun zo suna zaure. Zama ta yi a kan kujera ta yi tagumi tana jiran su gama cin abinci. Kallonta muke muka saka ta a gaba. Anti Juwairiya, in ba za ki iya zuwa ba ke kaɗai ba, kamar yadda raka ki mana, na san za ki ɗan fi jin ƙwarin gwiwa. Ina ga taraka nan ba zan iya cewa komai ba. Ko da na je abin da nake tunani kenan. Shiru kamar ya ta yi da na kalle ta da alama ba ta son zuwa, amma kuma ba ta ƙi amincewa ba. Tashi ta yi ta bi bayan Anti Juwairiyan suka nufi zauren har sun zo shiga na kama hannunta kamar ya tare da ɗaga mata hannu. Ita ta gane abin da muke nufi, don haka ta ɗaga min kai ta shiga wajen, ni kuma na koma cikin gida. Cikin sanyin jiki suka shiga wajen, su biyu ne suna zaune, kulolin abincin kuma na gefensu. Da alama sannan suka gama cin abincin. Kamar ya ce ta fara gaishe su kafin ta koma can gefe ta zauna domin ba su waje. Shi kuwa yayan nasa yana ganin mun shigo, bayan mun gaishe shi ya bar cikin ofis ɗin kaɗan daga inda suke kamar ya take jin maganar su. Duk da ba za ta ce ga abin da suke faɗa ba, amma kuma daga gani bayani ta fara yi masa, ta kasa ƙarisawa. Shi kuma yana son jin ƙarshen labarin, ya takura mata da ta ba shi amsa. Kukan da ta saki ne ya sa kamar ya ƙarisawa inda suke. Maganarsa ce ta harzuƙa ta don dama a kusa take. Mai na ji kina cewa kina nufin ki ce min wani abu ya faru, ke ba budurwa ba ce? Tukunna ma ya kike son na karɓi zancen, so kike na yadda da ke? A'a, ba a buƙatar dole sai ka yadda ba. Da sai ka yarda take buƙata, da ba za ta fara faɗa maka ba. Saboda fata son gina rayuwarta da kai akan ƙarya. Shi yasa ta buƙaci ka san abin da yake faruwa. Abin da ya faru da ita ba laifinta ba ne, ba laifinmu ba ne, ko kuma laifinka. Allah ne ya zana hakan cikin rayuwarta.
Ba kuma don baya son ta ba, sai don ya jarraba ta. Kai kanka ka san Anti Juwairiya ba 'yar iska ba ce. A gabanmu aka yi mata abin da kowace mace take kyamarsa a rayuwarta. Ta ji labarinsa ma, bare a ce a kanta ne abin ya faru. Don haka kar ka yi amfani da abin da ta faɗa maka ka ci mutuncinta bayan wanda aka keta mata. Ba za mu juri ganin hakan ba sam. Yanzu ta riga ta faɗa maka abin da ya faru, zaɓi yana hannunka. Tuwanka ka tallafi rayuwarta, ka rufa mata asiri, kuma ka taimaki maraicinta, ko kuma ganin koda kun zauna ba za ka juri tuna abin da ya faru da ita ba. To domin soyayyar da kake mata ya kamata ka fita a rayuwarta, ta ji da wanda take ciki ma yanzu. Ƙarsa maganar kamar ya tai tare da dunkula hannunta tana roƙonsa. Leƙawaye suka haɗa ido da Anti Juwairiya wacce Kamariya ta sha gaban su ta tare ta. Kana ganin shi ma yadda ya sauke ajiyar zuciya, ka san jikinsa ya yi sanyi da abin da ya faru. Na ji duk abin da kika faɗa ƙanwata, kuma abin da kika ce gaskiya ne, amma za ki ɗan iya bani wasu mintuna na yi magana da ita? Janye jikinta ta yi daga tsakaninsu tare da fita bakin ofis ɗin. Ba ta jin abin da suke faɗa, amma kuma tana kallon su. Dan yi ta yi kamar uwa mai kula da ɗanta lokacin da yake cikin halin jinya. Ba ta ƙaunar wani abu ya sake raunata ta bayan wanda aka mata, ko da kuwa masoyinta ne. Ba su yi minti 5 ba da ba su lokacin ba, sai ga Anti Juwairiyan ta fito, fuskar ta babu yabo babu fallasa. Tun da suka tafi har dare yayi aka wanye lafiya. Babu wanda ya ce ma Anti Ƙala a cikinmu. Ganin yadda jikinta ya ɗan sake ta fara dawowa daidai ma ya ishe mu. Mai yiwuwa haɗuwar da suka yi da Ammar ɗin ya rage mata wani abun daga raɗaɗin da take ciki. Watanni sun ja kamar misali guda 3 bayan afkuwar lamarin. Abubuwa da dama sun ɗan sanja, ciki har da komawarmu makarantar day wacce muka shiga ta gwamnati a kusa da unguwar tamu. Wanda ya tsaya mana Baba Shehu, iyalansa sun dage akan ba zai dawo garin ba, sai dai in ya zaɓa ko waje ko su. Ta wani wajen ban ga laifinsu sosai ba, saboda shi ne tamkar bango a gare su. Idan aka ce ana barazana da ransa, to hankalinsu ba zai kwanta ba. Shi kuma mataimakin nasa, shi da lusari ɗaya suke, saboda sai ya yi sati ma bai leƙo inda muke ba. Don haka saboda iyayenmu ga kuma Anti Juwairiya tana da buƙatar mu kusa da ita, sai muka yanke shawarar shiga makaranta a gida kawai. A SS2 aka ɗauke mu a makarantar. Wannan shawarar kamar ya ce wadda ba mu san dalilinta ba. Sannan dukkanmu ta ba mu zaɓi akan wasu abubuwan, kowa ya zaɓi inda ya fi ƙwarewa. Lokacin da muka ji abin da ta zo mana da shi mun yi matuƙar mamaki, sai dai kuma hakan bai sa ta sanja ra'ayinta ba. Mai kike faɗa ne kamar ya? Kowa ya zaɓi abin da yake so a kan meye to? Kina da gaggawa ‘yar uwata, idan kika tsaya za ki ji mai zan zayyana. Abubuwan suna da yawa, sai dai kuma ga wasu daga cikinsu. Na farko akwai likitanci, ɓadda kama, kutsen na'ura, ƙwarewa a soyayya, salon kamanni kala-kala, tirenin na juriya akan komai, salon faɗa na wayo, sumame, koyon taurin zuciya, ƙwarewa wajen tuƙa abin hawa. Kamar yadda na faɗa muku suna da yawa, ina son a cikin ku biyun nan kowa ta ɗauki wadda take so na gani. Me kike faɗa ne kamar ya? Kanki ɗaya kuwa? Kaina ɗaya kawai, wani wasa ne, kar ki damu za mu ga wa zai ƙware ne. Idan kuka ɗauka. Saurin ɗaga hannu Kairiya ta yi tare da cewa na ɗauki kutsen na'ura. Idan wasa ne, don gaskiya ina son wajen sosai. Murmushi nai ganin ashe wasa ne ta haɗa. Ni na ɗau fannin sace zuciyar mutum, don fannin wajen zai bata citta, shi da ɓadda kama. Da kyau, tuni kuma na ɗau sauran duka. Wasan ne amma kuma zai fara ne a yau, ba kuma zai ƙare a yau ɗin ba. Kowa zai je ya yi iya ƙoƙarinsa wajen ƙwarewa a fannin da ya ɗauka. Lokacin da muka gama secondary, idan da rai kowa sai a gama ya samu a kan wajen. Kar ku manta, sirri ne, ka yi ƙoƙarin sanin naka domin ɗaya kada ya fi ka. Na ɗauki sauran kafin a samu wanda za su ɗauka. Wow! Abin yayi, amma ina ga ki saka Din a ciki. Dan na san zai yi. Na faɗa tare da yin dariya. Zan so idan ƙarshen wasan yayi na ga mai game over. Ni kuma duk yadda zan yi sai na ƙware a jawo hankalin wani, sannan kuma da ɓadda kama kamar yadda na ambata. Wasa-wasa abu har yayi girma don kowa ta dage wajen ganin nan da lokacin da aka saka karawar wasan to ta ƙware sosai.
Da zuciyarmu ɗaya cikin sigar wasa muka amshi abin da Kamariya ta zo mana da shi. Sannan koyaushe muna cikin yin training ɗin kare kai daga mai kawo farmaki. Wannan ba mu kawo komai ba, sai muka ɗauke shi a matsayin dan abin da ya faru da mu ne a ranar da aka yi wa Anti Juwairiya fyaɗe. Su masu Inno ba su hana mu neman yadda za mu kare kanmu ba. Idan muka dawo daga makarantar safe, Kiriya tana tafiya wajen masu kwamfuta ne domin koya. Ni ko koyaushe ina bin diddigin labaran jawo hankali da kuma na wasu abubuwan daban. Abin da ya fi bani mamaki da Kamariya shine wani lokacin daga mun je makaranta take ficewa. Idan na bi ta na tambaye ta sai ta ce za ta faɗa min. Kuma abin mamaki tana riƙe duk abin da aka yi a aji ko da kuwa ba ta nan aka yi. Tun muna na marmari sai kuma abin ya dawo ya fara bani tsoro. Anya kuwa ƙalau? Da na yi wa Kairiya magana a kan lamarin sai ta ce ni tsoro ne da ni. Ita ba gudu ba ja da baya, dama tana da sha'awar ƙwarewa a na'ura sosai. Yanzu gashi ta samu dama kuma Inno ta bar ta. Ni ma ganin hakan ya sa na ci gaba da karatuna sannan da yin bincike a kan fannin da na ɗauka. Shi ma Din da yake ya dawo hutu sai ɗauki na tuƙi. So yake ya ƙware wajen waina mota da kuma samo bayanai akan duk abin da ya sa a gaba. Abin da na kula da shi da Kamriya, takan ba wa abin muhimmanci sosai, kamar rayuwarta. Amma idan na yi magana kuma sai ta ce kawai wasa ne. Ni ma ganin hakan ya sa na ce wasa ne kawai. Karatu muke amma kuma har gaba da namu karatun. Don in bincike ya zo maka har sama kake zuwa ka nemo saboda kar wani ya cuce ka. Duk abin nan da muke ba wanda ya sani, don Kamariya ta ce ya zama sirri tsakaninmu. Lokacin da Kairiya ta buƙaci Inna ta bar ta zuwa koyon na'ura, hana ta ta yi. Ita kuwa ganin hakan ya sa ta faɗa mata gaskiya. Yadda ta yi mata bayani ba ta fahimci abin ba, amma ganin sana'a ce kuma ta ce kar a wuce ta. Sai kawai ta bar ta ta yi. Wani lokacin idan na tuna yadda muka yarda da tsarin Kamariya kuma muka ba shi muhimmanci sai abin ya bani mamaki. Yanzu Kamariya wani lokacin ko kowa bai sani ba sai ta fice daga gidan. Wannan abin ya fara damuna musamman da koyaushe sai ta ce na taimaka mata, ni kuma nakan kasa ce mata a'a. Gashi na tambaye ta ina take zuwa, ta ce min kada na damu. Yau ma tsaye nake a bakin ƙofar gidan, ina leƙa hanya ko zan ganta. Na yi ƙarya na ce tana gidan wata amarya maƙwabciyarmu, ita kuma Inna ta ce lallai sai na kira ta. Gashi bata dawo ba har sannan. Ba zan iya komawa na ce ban ganta ba, don haka na kwammaci na sha faɗan ni ma na zauna a wajen. Hango ta nai da babban hijabinta da kuma jakarta a lanƙaye, kanta a sunkuye tana tafiya cikin natsuwa. A raina na ce, kaman ba ita ce mai ficewa ba a sani ba. Duk da cikin raina ina da tabbacin kashi 90% ba wani abin tir take ba, kawai dai a rayuwarta tana son sirri, ba komai take son a gane tana yi ba. Kama kunkumi na yi tare da murtuƙe fuska ina kallonta da kuma tsumayin ƙarasowarta, tamkar yadda uwa take idan ta aiki yaro ya daɗe. Dariya ta saka tare da rungume ni tana cewa,
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube.